Baba Suda, Sarkin Labari.
Za ta wuce ta gaban mai kifi ya gama suya da zafin sashar da shi yana yin ƙanshi ranta ya biya, ta tsaya za ta siya ya faɗo kuɗin ta zabge rabi, wai ai duk a cikin ciniki ne.
In ta zo ka zubo mata kifin nan, in ka gaya mata kuɗin, za ta iya raba ma kuɗin kifin ma uku.
To Allah dai ya sa ba ta riga ta ɗiga maka yawu ba, kaga dole sai ka siyar mata, amma dai majiya suka yi, don yawancin mata duk hakan suke masifar san banza da san arha, si ta naci suna daɗin baki wai sun iya ciniki.
Wannan magana ce kuma ƙwaya ɗaya sai ta samu ragi ko kuma ta samu an ƙasƙantar da farashin abu.
To mai tsada maye shi kuma mai mugun tai ɓarawo, majikoshin da gaske ne sun iya cinikin suna da wayan shi yasa suke son a basu su je su siyo da kansu ko kuwa dai wayan kawai na a basu ne don su je da kansu in sun je su yi ƙwange.
Saboda wani namijin an ƙware shi da yawa, abun bai kai haka ba, an ƙara kuɗi ne.
Huɗubar Juma'a ta yau kuma cewa ta yi duk ci gaban zamanin da babu ci gaban addini a cikinsa to ta gina ne bata shiga ba.
Duk da ci gaban da aka riga aka samu, kullum za ka ga yanzu mutane a kiɗime suke ba don komai ba saboda an bar tafarkin Ubangiji.
To amma sai dai kash ana yin huɗubar su kuma wasu suna surutu har suna danna waya.
Muke ɗan daddannawa saboda wani lokacin kasuwancin mutum yana waya.
To ma ji ko wataƙila su ci gaban zamanin danna wayar suka zaɓa ba ci gaban addinin ba. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka wadda gabanin mu nutsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
An rantsar da 'yan jaridu guda 151 daga kafafen yaɗa labarai daban-daban na jihar Kano a matsayin mambobin ƙungiyar ma'aikatan rediyo da talabijin ta ƙasa, wato Society of Nigerian Broadcasters. Taron, wanda ya gudana a Jami'ar Bayero yau a Kano, ya samu halartar masu ruwa da tsaki da dama da suka shafi harkokin kafafen yaɗa labarai da dama. Ita kuwa hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa, Road Safety, reshen jihar Kano, ta buƙaci masu ababen hawa da su ƙara lura yayin da suke tuƙi kan hanya a wannan lokaci na hazo da aka shiga domin gujewa afkuwar haɗura. Jami'in hulɗa da jama'a da wayar da kan al'umma na hukumar a nan Kano, CRC Abdullahi Aliyu Labaran ne ya bayyana hakan yayin wata zantawarsa da Dala FM, yana mai cewa akwai kuma buƙatar direbobi su rinka kunna fitilun ababen hawan su a lokacin da suke tafiya a kan hanya a irin wannan lokaci na hazo. Sannan kuwa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta buƙaci al'ummar su ƙara sanya idanu tare da sanar da jami'an tsaro mafi kusa da su kan duk wani abu da suka gani da ba su yarda da shi ba domin ɗaukar matakin da ya dace. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan ga Dala FM Kano a Juma'ar nan. Daga sashen labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
To yanzu kuma sai wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun yadda ɗawainiyar gida da yi wa juna hidima tsakanin ango da amarya take yin sanyi ta salance da wurwuri tun kan tafiya te nisa.
Za mu fara da saƙon Muhammad Ahmad inda ya ce, "Baba Suda kenan, ai yau da gobe sai Allah." Sai kuma saƙon Sunusi Aliyu, ni dai a tawo fahimtar abin da yake jawo hankali yau da gobe ce kawai. A saƙon Aisha Musa cewa ta yi, talauci, sai ta yi dariya. Shi kwa saƙon Mika'il haka ya ce, technology ne kawai yayi yawa. Saƙon Baba Rabi'u cewa yayi, haka ne to idan an ce ki yi haƙuri, to ba za ki ga haƙurin nan ba sai an kwana biyu. Bari mu ƙarƙare da saƙon Bintu MG inda ta ce, maganar gaskiya da zama yayi zama halin kowa yake fitowa fili.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda ake samun wasu matan ko ma mafi yawancin matan suna raina ƙwarewar maza wajen iya yin Ciniki. Ko me maza za su siyo su ce kaza ne, sai ka ji matan sun ce wannan ɗin wai wallahi an caka masa, da ita ce ta je ba haka za a ba ta shi ba, sai ma ya fi nasa kyau, wai wayo aka yi masa. Kuma yawancinsu su in sun je haka za su yi ta naci da magiya suna daɗin baki, wata ma ka jari tana kashe murya tana faɗin haba yayana, a kwashi banza a karya maka jari, don kome kifi ne idan za ta wuce ta gabansa ya gama suya da zafinsa shar yana yin ƙanshi ranta ya biya. Idan ta tsaya za ta siya ya faɗo kuɗin sai ka ji ta zabge rabi, wai ai duk a cikin ciniki ne.
In ta zo ka zubo mata kifin nan, in ka gaya mata kuɗin za ta iya raba ma kuɗin kifin ma uku, ko ba gaba. Amma namiji in ka gaya ma zai iya raba ma a biyu ku sasanta cikin gaggawa. Cinikin maza na fi buƙata saboda mun fi kai waye dan nan za a yi magana a yi a ƙare, ko ba haka ba.
To Allah dai ya sa bata riga ta ɗiga maka yawu ba, kaga dole sai ka siyar mata, dan bayan jakadiya Fatima Aminu Shehu ta jiyo daga gun mai kifin, sai shi ma wani mai siyar da kayayyaki ya ce yawancin wasu matan ai duk hakan suke, masifar san arha su ta naci suna daɗin baki wai sun iya ciniki.
Idan zaɓi za a bani, ala kulli halin na fi son namiji ya zo, amma mace yadda idan ta zo kanka za ga baka da walwala, su ƙi siyan ma da nagarta, su ta baka wahala, saboda su suna da tasu ɗabi'a ta daban da ta shafe su. Wannan magana ce kuma ƙwaya ɗaya sai ta samu ragi ko kuma ta samu an ƙasƙantar da farashin abu, ba za ta yi abu kai tsaye ba, illa ma rahima rabbuka a cikinsu.
To mai tsada dai aka ce maye ne, shi kuma mai mugun tai ɓarawo. Jakadiya Zainab Usman Abdullahi ta jiyo mana koshin da gaske ne sun iya cinikin suna da wayan, shi yasa suke son a basu su je da kansu, ko kuwa dai wayan kawai na a basu ne su je da kansu don su yi ƙwange.
Ba wai an fi su iya ba ne, wasu matan su sun fi so a basu su je su siyayya, saboda misali suna so su dan samu nasu a ciki dai ko wani abin haka. Ka je ka siyo abu da kanka.
Gaskiya ka ma fi samu da yawa.
To ko me maza za su ce a kan batun? Jakada Nasar Yusuf Yaroro ya jiyo wasu da.
Yawa cikin mata suna ganin mu mazajensu muka musu siyayya, suna kallon kamar sun fi mu iyawa. Mu in mun je siyayya ana mana tsada, sai kuma in sun je wurin siye da siyarwa akwai wasa da dariya don a samu sauƙin wani abu. To akwai matar da mijinta yana aikin albashi, to wata ya zo kurin sai ya lissafa mata kuɗin gaba ɗaya, sai ya ce ya bara ya bata kuɗin ta riƙe zuwa watan nan ya ƙare tukunna ta sai duk abin da ake so ta siya, ta zo ta aje. Ya bata kuɗi, ƙarshe ta je ta siyayyan ma bai kai mata wannan watan ba.
To ita ma dai jakadiya Khadija Aliyu Adam ta jiyo cewa ashe su ma wasu 'yan matan duk hakan take.
Gaskiya mun fi su iyawa mana, tunda zaki ga su abin da za su siye shi da tsada, kai maybe in ka je zaki ga ka same shi ba a haka ba, ka samu sauƙin abin.
Saboda wani namijin an ƙware shi da yawa, abun bai kai haka ba, an ƙara kuɗi ne.
Dakta Idris Salisu Rogo masanin halayya ne da zamantakewa irin ta ɗan Adam a Jami'ar Bayero ya faɗi mahangar masana kan ko me yasa wasu matan suke hakan.
Wani marubuci ko in ce masani akan zamantakewa da halayyar ɗan adam ya yi wani bincike tsakanin maza da mata, wane ne suka fi abin da ake kira a turanci haggling and bargaining power, iya ciniki da kuma daɗewa a tsaya ana ta bibiko sai an samo sauƙi. So binciken shi ya nuna cewa shi namiji naturally, ko da ƙarami ne, Allah ya halicce shi da wani ego da kuma superiority complex. Shi wannan ego ɗin to yana jin shi wani ne, zaka ga yana jin wannan mazantakar tashi, yana jin cewa shi in ya tsaya yana haka ya faɗi, girma ya faɗi. So da haka namiji ko da yaushe akwai ƙoƙarin tsare gida, akwai ƙoƙarin musamman in ya je kasuwar ya tadda mutane ko da mata a gurin ko ya je da budurwarsa. A haka ne wasu 'yan kasuwar da sun ganka da budurwarka ka je kasuwa kawai sai su yanko ma farashi, sun ga cewa zaka ji a ranka cewa in ka nemi tayi ko ka nemi ragi to lallai fa ka faɗo. Su kuma ta da contrary, duk da ba su suke nemo kuɗin ba yawanci.
Suna da kishin kuɗin. Za ka ga ka kashe kuɗi amma matarka ta fi ka jin ciwon cewa ka watsar da kuɗinka. Za ga in sun je kasuwa, da yawa daga cikin irin 'yan kasuwa ma ba sa son yawanci su ga mace, saboda ciniki da mace wahala ne. Saboda haka sai ta ja ka ja, wataƙila sai ta fara da market survey, ta je ta bincika, ta ga nan farashin kaza a nan nawa ne, ta tabbata ta samar da wani stability price, sai ta zo ta fara ta yi. Saboda haka akan ragin ₦5 mace sai ta yi tafiya ya kai daga nan zuwa guri mai nisa saboda ta samu sauƙi. Saboda haka zai wahala ka ga mace ta almubazzaranci. Shi yasa da yawa idan magana ce ta amana ta kuɗi, idan aka ba mata za ka ga ba a jin kunya.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Za mu fara da ra'ayin Abu Abdullah Yakubu Sharaɗa. Ya ce, Baba Suda, gaskiya ni idan mace ta zo siyan abu gurina ta ce in faɗa mata gaskiya, daga baya kuma sai ka ji ta ce menene sauƙi. Gaskiya ko za ta mutu ta dawo ba zan rage ba. Wasu kuma matan kawai dai suna so su fita ne, amma ba wai iya ciniki suke ba. Ali Ibrahim Dan Hassan ya ce mata da neman sauƙi ya ƙarshe ne, duk wayanka sai sun shaka basilla. Shi ko namiji ba ruwansa da tsadar abu, idan ka faɗa masa kuɗin babu ruwansa, biya zai yi. Allah dai ya ƙara arziki da wadata. Baita Abakar Dutse ya ce zan iya yarda ni ma Baba Suda, akwai wata rana zai yi siyayya na ji an zuba min kuɗi masu yawa, kafin na biya kuɗin maman Aslam ta kira ni a waya ta ce abban Aslam kar ka siyo, gashi an samu wani mai arha. Na ce to alhamdulillah, Allah ya samu gama lafiya. To amma a ganin samuna a wani limawa suna so a ba su kuɗin ne kawai domin su yi kwangi ta bakin na Baba Suda. Abdurrahman Gambo ya ce kai da kasan doka Baba Suda, su kuma fitarsu suke dubawa saboda za su samu 'yan canji a ƙarshe. Nazifi Muhammad Ishaq ya ce shi namiji baya son ɓata lokaci, da zarar abu ya yi masa kawai zai saya ya wuce abinsa. Ita kuma mace akan ragin ₦100 sai ta ɓata minti 30 tana magana saboda rashin sanin mashimmancin lokaci. Ba wai don a sami abin yin ƙwange ba ne. To amma a ra'ayin na yau gaba ɗaya mata shiru suka yi, banda can ƙasa da Hajiya Habbat ta yi wani martani mai zafi. Ina ma dai za ku sami damar leƙa shafinmu na Facebook akan adireshin Dala FM Kano. Da kun ga martanin nata da ma sauran 'yan uwanta mata. Gare ka sauran ɗinki.
To me dala ai inda baki ya karkata ta nan yawu yake zuba. Za mu je ga rahoton huɗubar Juma'a na wannan makon daga bakin limamin masallacin Juma'a na Masjidil Quba, Malam Ibrahim Abubakar ɗan Tufa, wadda ta ce duk ci gaban zamanin da babu ci gaban addini a cikinsa to ta gina ne bata shiga ba.
Jan hankali ne na irin yadda duniya ta kiɗime, yadda duk inda ka bincika ba kwanciyar hankali, ba kuma misalin nutsuwa. Duk da ci gaban da aka riga aka samu na irin ƙere-ƙere tun daga kan makamai da sauran abubuwan more rayuwa, ko wanda za a hau ko wanda za a ci da sauransu. Amma in an bar tsarin Allah, duk wannan ba zai kai mutum ga nutsuwa da samun kwanciyar hankali ba. Kullum za ka ga yanzu mutane a kiɗime suke, ba don komai ba saboda an bar tafarkin Ubangiji. Mai kuɗi hankalinsa a tashe, marashi hankalinsa a tashe, mai mulki ma hankalinsa a tashe, ba don komai ba saboda an bar tsari na Ubangiji. Da haka aka ja hankali a koma ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki.
To Allah Ubangiji ya sa mu dace da yin aiki da saƙon wannan huɗuba, amma sai dai kash ana yin huɗubar su kuma wasu suna surutu har suna danna waya.
Muke ɗan daddannawa saboda wani lokacin kasuwancin mutum yana waya.
Kuma domin jin ko wataƙila su ci gaban zamanin danna wayar suka zaɓa maimakon ci gaban addinin, ga jakadiya Hauwa Abdulhadi da rahoto.
Sau da dama al'umma kan amfani da lokacinsu wajen zuwa masallaci a ranar ta Juma'a don samun ladan huɗuba da na tsumayin limami. Sai dai wasu al'ummar kan mai da hankalinsu wajen danna wayoyinsu a lokacin da limami ke tsaka da gudanar da huɗuba. Kan wannan batu mun zanta da wasu al'ummar masu wannan hali da kuma waɗanda ba sa yi.
Gaskiya dai ya danganta, akwai lokacin da irin kafin a fara huɗuba ana karatun Alkur'ani muke ɗan daddannawa saboda wani lokacin kasuwancin mutum yana waya, ko ba haka ba ne ba? Amma da zarar an fara huɗuba kuma shikenan, kashe ta ma Muke ko musa a fly mode.
Eh, ina zuwa mana sosai mako, sai liman ya tayar. In ba haka ba gaskiya zama masallacin nan wahala ne.
A zantawar mu da Dr. Idris Salisu Roga, masanin halayyar ɗan adam da ke Jami'ar Bayero a nan Kano, mun miƙa masa tambayar ko me yasa wayoyin hannu kan danne abin da ya fi muhimmanci a lokacin ibada?
Wannan al'amari na social media, duk sanda mutum ya koma har wayar shi, akwai wata cuta ta ƙwaƙwalwa da take samun shi da ake kira social media addiction. Wasu kuma suna kiran abin cyber addiction. Yayin da ka samu wannan cyber addiction din, so ko han ake ma a mota ba ka ji ba. Za ka samu wani over concentration da reliance akan abin da kake dannawa. So da ko magana za a dinga yi ma, na kusa da kai zai ma magana, ko a hango wani danja ya tunkare ka ba ka ji ba. Saboda haka matuƙar mutum zai je masallacin Juma'a kuma yana da wannan cyber addiction din, to duk sanda ya zauna yana daddanna ta, to huɗubar ma ba zai ji ba. Ko da maciji ne ya tunkaro shi ba zai gani ba, saboda hankalin shi ya tafi kan harkar wayar.
Kan wannan batu ne ya sa muka zanta da limamin masallacin Juma'a na Amana City, Sheikh Na'ibi Hamza Aliyu Sani, ga abin da yake cewa.
A lokacin huɗuba da liman yake yi, to so ake mutum ya zauna saurari huɗuba, ba a buƙatar abin da ya shafi karatun Alkur'ani ko zikiri ko salati ko wani abu makamancin haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma ya ja hankali, ya ce duk wanda ya zo ranar Juma'a yi lagaw, wannan taɓa waya zai shiga cikin lagaw, tunda abu ne wanda yake ba mai fa'ida ba ko muhimmanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa wa man laga, duk mutumin da ya lagaw, fa ala juma'ata la, to ba shi da juma'ar ma gaba ɗaya. Da haka ba ƙaramin babban laifi ba ne ka zo Juma'a kana taɓa waya, ko ka zo kana magana, ko ka zo ka matsar da kaza ko kai.
Masu iya magana dai na cewa wanda ya yi da kyau zai ga da kyau. Da fatan al'ummar za su yi abin da ya dace. Hauwa Abdulhadi Uba Baba Suda.
To madalla Hauwa'u, to yanzu kuma za mu je wajen wasu na Suleiman Ɗanladi mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta wannan makon akwai batun da ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya gargaɗi Sheikh Ahmad Gumi da sauran mutane da ke nuna tausayi ko goyon baya kai tsaye ko a ɓoye 'yan ta'adda da 'yan fashi da makami da su daina irin wannan aiki da ke barazana ga tsaro da zaman lafiyar ƙasar nan. Christopher Musa da ya bayyana hakan ne a zantawarsa da kafar yaɗa labarai ta BBC Hausa. Sai dai fa wannan batun na ta matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, inda mutane ke cewa Allah da ya taimaki sojojin Najeriya ci gaba da basu nasarori akan 'yan ta'adda. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke mu dai muna ganin ba wani abun magana bane, domin kuwa shawarwari yake bayarwa. Sai kuma ra'ayin wasu da ke cewar tabbas ku kuka san illar hakan, amma fa kowa yana da damar faɗar albarkacin bakinsa, sai dai idan ya wuce gona da iri. Labarin mai biye masa baya kuwa shine labarin da Naziru Sarkin Waka ya bayyana cewa tunda an ci 'yan kudu, dan Allah Abdulsamad Buwa ya dawo da kuɗin da ya ce zai bawa tawagar ƙasar Najeriya Super Eagles makarantun Arewa, domin za su yi amfani ƙwarai da gaske. Naziru Sarkin Waƙar dai ya bayyana hakan ne bayan da Super Eagles sai rashin nasara a hannun ƙasar Morocco. Shi ma dai wannan batun na matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, inda mutane ke cewar tabbas za su amfana ƙwarai, sai kuma wasu da ke cewar to ai ko ya ba su ma, idan har ya so zai iya bada gudunmawa ga makarantun arewacin ƙasar nan. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke ina ma mu 'yan midiya ya ce zai raba wa kuɗin, ai da an sha shagali. Kaɗan kenan daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta wannan makon. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana, wasu na Suleiman Ɗanladin ce ta ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.